Na tsinci kaina a matsayin wanda ba shi da zaɓin da ya wuce ya ɗauki matakin da ya dace komi raɗaɗinsa. Don haka na cire tallafin man fetur da kuma kawar da tsarin musayar kuɗaɗen waje da yawa waɗanda suka haifar da tsaiko da cikas ga tsarin tattalin arzikin ƙasarmu da ci gabanta. Waɗannan matakai da na ɗauka sun toshe duk wata ribar da 'yan fasakori da masu yi wa ƙasarmu zagon ƙasa suke samu. Haka kuma sun toshe tallafin da muka baiwa ƙasashen da ke makwabtaka da mu na a sai da rai a nemo suna, da tuni kafin mu farga sun mayar da tattalin arzikinmu ƙashin baya. Waɗannan matakai da na ɗauka sun zama dole ne muddin muna son sauyawa tattalin arzikinmu sheƙa daga maras amfanar mu zuwa mai mana amfani. Eh, na yarda hakan zai haifar min da ƙalubale, amma ina tabbatar muku cewa na shirya fuskantar kowane irin ƙalubale muddin zai samar da kyakkyawan shugabanci ga al'ummar Najeriya.
Wadaka malaman da suke maganan a dawo da subsidy, wannan maganar su daina wa mutane ita, ba magana ba ce mai yiwuwa. Su faɗa wa 'yan ƙasa abin da zai yi. Maganan a dawo da subsidy, wannan maganar a batta. Na rantse da Allah ba wanda zai isa a dawo da subsidy nan. In mutane za su nemi hanyar da za su raya a nema. Kuma wani abin namu haddasa zuciya kamar da ɓangaranci. Ai mun magana ta gaskiya ta zo ko kan waye yin ta muke. A wannan shi wannan ba sawun barawo ya taka ba abubuwa da dama. Shi nakun da ya tafi shekara 8 abubuwa da dama ba shi ya damejin su ya tafi ba. Kafin wannan ya zo ya cire tallafin man fetur, waye ya mai shimfiɗar da ya fara cire tallafin wasu abubuwa? Ba shi ba ne? Ba shi wancan ɗin da ya tafi ba da kuka ce shi ne mai gaskiyan, ba shi ya zo ya cire tallafin kalanzir ba? Me yasa ba ku yi zanga-zanga ba lokacin da ya cire tallafin man kalanzir ya fi ƙarfin ku ku girki da shi kuka koma gawayi? An yi haka ko ba haka ba? Ba shi wannan kafin ya zo ya cire tallafin man fetur, waye ya cire tallafin gas? Ba wancan shi ya cire ba? Me yasa ba ku yi zanga-zanga ba saboda ya cire tallafin gas? Ku je ku bincika kamfanin nika manya da hotel-hotel da manyan motoci, matsalar da suka dinga samu saboda an cire musu tallafin gas. Ya ba ku yi zanga-zanga ba lokacin? Kun ce sai an dawo da tallafin. Kasan maganar na yanzu ba za ta yi wani daɗi ba yanzu. A tuni ko ta ma daɗi ko kar ta ma daɗi, ba gaskiya nake faɗa ba. Da wancan ɗin ya cire an yi? Kuma ba waye ministan mai a shekara 8? Ba shi ba ne ministan mai a shekara 8? Eh? Saboda duk mafi yawancin matsalolin da muke ciki yanzu ba wai fa yanzu ba ne matsalolin suka faru fa. Dama matsalolin a yi me? Akwai su. Ka je ka bincika bashin nawa ya ciyo kafin ya bar ƙasar, kusan bashin tiriliyan 80 ya ciyo mana ya tafi. Kuma uwar me ya tsina na mana? Eh? Da ya zo ya ƙara kuɗin man fetur, ai cewa kuka kun yadda shi yana da gaskiya, aiki za a mai 'yan ƙasa. An yi haka ko ba haka ba? Kuma da fa shi kuka ice in aka baku kuna siyan man fetur ya wuce naira 50, an fa cuce ku fa. To shi me ya tafi? Ba cuta ya ba? Ƙarawa fi ya tafi. Yanzu da bodojinmu ke rufe, don Allah waye ya yi shimfiɗar rufe bodojin nan? Shi ne. Na rantse muku da Allah, da wannan ya samu bodojin nan a buɗe, wallahi ba zai iya rufe su ba. Saboda din da muka tada ƙura muka ce za a rufe boda ne saboda shi ba ɗan nan ba ne, ya zo da bala'i, to dole a saurare mu. To amma namu ya zo ya fara kullewa. Kuma daga ran da ya zo ya samu shinkafa ba ta kai 10,000 ba, yana kullewa, daga ranar muka shiga bala'in abinci. An yi haka ko ba haka ba? An yi haka. Allah ce mana wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu me in wasu mutane kada ya sa ku ki musu adalci, ku yi adalci. Adalci shi zai kusanta ku zuwa ga tsoron Allah subhanahu wata'ala.